Dr. Ahmad Gumi mayaudari ne, yana yaudarar musulmi da sunan haɗin kai. Duk wani mutum da ke mafarkin wai yau mu musulmi Ahlus sunna masu bin tafarkin salafiyya mu zo mu haɗa kai da ɗan ɗariƙa, to wallahi ya daina wannan mafarki. Wallahi gara ba mu duniya da mu ga irin wannan jagwalgwalo. Mutumin da ke da karanta salatin da ya fi alƙur'ani, mutumin da ya yarda da an yi wahayi bayan manzon Allah, a ce yau wai mu manta da wannan saɓanin mu da shi tunda yana sallah, wallahi yaudara ce. Mutumin da bai yarda da Qur'ani cikakke ba ne, yana zagin sahabbai, yana zagin matan manzon Allah, yana ganin Ahlus sunna jinin su halal ne, a ce duk mu manta da saɓani mu zo mu haɗa kai da shi, wallahi tallahi yaudarar kai ne kawai. A nan zan so in faɗakar saboda abin da ke yawan faruwa. Kalmar bara'a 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 tana yawan maimaituwa wajen 'yan shi'a, maƙiyan Allah, maƙiyan Alƙur'ani, maƙiyan manzon Allah, maƙiyan sabon manzon Allah, maƙiyan addinin musulunci. Duk lokacin da ka ji ɗan shi'a ya ce bara'a, to ba fa irin wannan da ta hito daga Allah da manzon Allah yake nufi ba, dan kada su yaudare ku, su ci amana ku. Dan kalmar bara'a larabci ce. Dan shi'a ko yana yaudarar musulmi da wasu kalmomin larabci a dunkule, in ya fasara su za a yaƙe shi, za a fito fito na fito da shi, za a tsane shi, za a ƙi shi. Har da 'yan shi'ar Najeriya in ka ji suna cewa bara'a bara'a, ko mun yi bara'a mun yi bara'a, to kada ka taɓa ɗaukar irin wannan bara'a wadda ta fito daga Allah da manzon shi, kaka taɓa ɗaukar ita suke nufi. Duk ɗan shi'a kaji ya ce bara'a ko muna bara'a, ko ya sama wasu kayan sayarwar shi, wasu kayan hajar shi, wasu kayan tallar shi, ya samu su bara'a, to fa yana nufin barranta daga sahabban manzon Allah. Ba shi ba sahabban manzon Allah, ba shi ba Qur'ani, ba shi ba manzon Allah. Ku kiyaye wannan da kyau dan kasu yaudare ku. Irin yaudarar da wani ke yi yau da sunan sunna, yana cewa wai a zo a haɗa kai, a zo a haɗa kai. Yaudara ce wallahi. A haɗa kai akan me? Wai musulmi su haɗa kai. Har ina ta ji ana ta kuwace kuwace, ina kwanci ban da lafiya, amma duk da haka dai ina sauraron abin da ake faɗa, ina ji. Kar ka mutu ka bar baya da duhu, ko da za ka je wajen Allah ka ji abin da aka yi, kuma Allah ya san ka faɗi cewa hakan ba daidai ba ne. Daga cikin ina jinya ban da lafiya, ina jin duk abin da ake faɗi a social media, zan sa kunna mani in saurara. Shi da Allah ya kira zuwa ga haɗin kai, ai bai yaudari mutane ba. Allah ya fito da ya ce wa atasimu bi hablillah, cewa bi hablillah, ba kawai ce Allah wa atasimu wajtami'u wa takatalu wajtami'u, ba haka Allah ya ce ba. Balle ku zo kuna yaudarar mutane da sunan kujerar Malam Bakar Gumi. Kai waye Dr. Ahmad Gumi? Ina kai ina babanka? Ina kai ina ilimin shi? Ina kai ma ina iya zauna kan kujerar shi? Har ka zo ka buɗe wa ƴan ikhwan, ƴan ɗariƙa, sufaye, ƴan shi'a, ka zo ka saka musu mara suna yi su ga dama, suna ce eh sun yarda da abin da kake bai zo haɗa kai haɗa kai. Ka zo kuma ka faɗi wai abin da kake nufi da haɗin kai wai shine a zo ku ku daina zagin su, ku daina kafirta su, ku ku daina zagin sahabbai. Shi ke nawa haɗa kai kenan? Wannan shine haɗin kai? Ai da Allah ya ce wa atasimu bai shiru ba, sai ce bi hablillah. Dr. Ahmad Gumi, binciko mana kalmar bi hablillahi me take nufi? Ai ba wata haka dunkule ba. Malamai sun fassara ta, amma dan yaudara ba karanta tafsiri ba, baka san tafsiri ba, baka iya tafsiri ba. Ayan nan guda ɗaya shekarar shekaru kana jin ta kana maimaita ta, amma ka sake ka kasa koma ma tafsiran Alqur'ani ka ga me Allah ya fassara bi hablillahi. Me hablillahi? Yanzu mutumin da bai yadda da Qur'anin nan cikakke ba ne shine dan Shi'a, bai yadda da cewa shine littafin Allah ba, ya za mu ce ya zo mu haɗa kai da shi? Tunda hablullah cikin abin da aka fassara hablullahi da shi an ce Qur'ani. To ƴan Shi'a kaf ba su yadda da wannan Qur'ani shine littafin Allah ba. Sun ce an jagula shi, an jagwalgwala shi, an rage abin ragewa a ciki, an ƙara abubuwan ƙarawa a ciki. Sun ce Qur'anin da ke hannunsu babu kwatankwacin shi a cikin Qur'anin mu. Duk abin da ke cikin wannan Qur'ani mai girma, mai surori 114 daga Fatiha zuwa Nasi, sun ce gaba ɗaya Qur'anin da ke hannunsu ba irin wannan ba ne. Kuma a Iran da kaje, a Iran aka buga littafin da ke faɗin cewa Qur'anin Allah an jagula shi, an nakasa shi, an rarrage, an caccanza. A Iran aka buga littafin Faslul Khitab fi tahrifi fi isbati tahrifi kitab Rabb al-Arba. A Iran aka buga littafin. Ƙasa da kaje ka dawo ka rikice ka haukace, ka dawo kana bata kariya. Sannan wai maganar Saudiya ta kira taro, an kira 'yan Shi'a, an kira 'yan waye, an kira 'yan waye, duk wanda mabiyin wata mazhaba an kira shi. Shi da kuma duk abin da kai Saudiya shine daidai? Eh, mu a wajen mu Saudi Arabia tana da kima, tana da daraja.
Ƙasar Saudi Arabia, shugabannin ƙasar Saudi Arabia suna da kima, suna da daraja. Salman bin Abdul Aziz mun ɗauke shi sarkin musulmi ne, ko kun ƙi ko kun ƙi. Muhammad bin Salman mun ɗauki shi mataimakin sarkin musulmi ne. Muna musu biyayya, muna musu ɗa'a, muna musu addu'a. Amma wannan ba zai hana a ce an yi abin da ba daidai ba. Ba wanda an ma'asumi. Dan Saudiya cikin watan azumin nan ta kira taro, 'yan Shi'a sun zo, 'yan waye sun zo, 'yan waye sun zo. An sha yin wannan, ai ba baƙon abu ba ne. Kuna tsammanin baƙon abu ne? A tun da aka kafa Rabitatul Alamin Islami mai cibiya a Makka, ake kiran taron duk wanda ke kiran kanshi musulmi. Bai aka saba ba. Rabita ce, wata cibiya ce, wani turke ne na neman a ɗaure musulmi wuri guda, a haɗa kan musulmi wuri guda. Kuma tare da haka, ita wannan cibiyar don gudun gurɓata ta, Saudi Arabia ba ta yadda da baƙon haure ya zama shugabanta ba. Tun da aka kafa ta, shugaban Rabita, in ba na manta ba, duk 'yan ƙasa ne 'yan Saudi Arabia ne. Manya-manyan jigajiganta duk galibi 'yan Saudiya ne. Don gudun kada a ebo bara gurbi ya zo ya rikita tafiyan. Don abin da ake nema, mutumin da ya kira kanshi shi musulmi ne, to a kirawo shi ya zo, sai a zaɓi duk wani mutum da ya kira kanshi musulmi kuma ya zama jagora ne, sai a ce ya zo taron, a aika mai da tiket, a bashi masauki, a bashi na goro, ya zo ya halarci taron. Ai lokacin Abubakar Gumi, Alhaji Ibrahim Inyas memba ne, Ibrahim Inyas kuma maɓannaci ne, ko Saudiya da ɓannan shi ta bayyana ko rashi ta yi, kuma ne da ya bayyana da ya dinga rubuce-rubuce ana tarjama su zuwa harshen Larabci. A Rabita da aka ce kafiri ne, ‘yan Rabita suka ce kafiri ne. Da kada ku zo kuna yaudarar mutane, haka sa wasu yara ‘yan Ikhwan, wasu ma ‘yan Shi'a suna fitowa a social media suna cewa ga Saudiya ta kira taro, Saudiya ta kira taro, Saudiya ta kira taro. Shi kan shi shugaban Rabita na yanzu ba wai ‘yan ɗariƙu ko ‘yan Shi'a ba, har Kiristoci, har ‘yan Hindu masu bautar shanu abokan shi ne, abokan taron shi ne, yana so sai na ƙaunarsu. Mutumin da ya kira Kirista ya ce mai ɗan uwa ne, ya kira Yahudawa ya ce ‘yan uwan shi, ya kira masu bautar shanu a ƙasar Indiya ya ce ‘yan uwan shi, aka gan shi yana rungumar su, da ya kira ɗan Shi'a, ya kira ɗan ɗariƙa masu cewa su musulmi ne da baki, a zo a yi taron haɗin kai, shi kenan ko sai ya zama hujja. Ina ji bara ko bariya, shi wannan shugaba na Rabida da ya yi wannan kira, an sa shi ya zama limamin Arafa, ya ba da sallar Arafa. Akwai wanda wallahi ba su bi shi sallar Arafa a cikin filin Arafa, ba su bi shi ba. Suka ce wannan mai cewa Yahudawa ƴan uwan shi ne, mai ce ma Kiristoci ƴan uwan shi ne, mai ce masu bautar shanu ƴan uwan shi ne, gashi duk an nuno shi ko ina a duniya ya tahi, yana runguma su yana kama su. Mu Ahlus Sunna salafiyyin muka fito muka ci ba daidai ba ne, kuskure ne, kar ku ce ba za ku bi sallah. Shugaban musulmi na Saudi Arabia, Sarki Salman bin Abdul Aziz Al Saud hafizahullah, shi ya naɗa shi, waliyul ahad shi ya naɗa shi. Bai kuwa halatta ga talaka ya hito ya faɗa da gwamnati. In ya bayyana gare ku cewa ya kafirta, in ya bayyana gare ku ba daidai yake ba, iyaye bai bayyana wa gwamnati ba, to gwamnati ba ta gano wannan ba. Ko ta gano, amma akwai su shubuhat da suke bashi kariya sanadiyar su. Muka fito muka faɗi cewa ba daidai ba ne, duk da mun san abin da yayi ba daidai ba ne, abin da yayi ba daidai ba ne. Kuma irin shi bai kamata a ce ya fito ya zama limamin Arfa ba a ranar da musulmi suke farin ciki, babban rana, yawmul hajjil akbar. Bai kamata ce irin wannan mutum a bashi dama ya jagoranci mutane ba. Amma tun da sarki musulmi yayi, ba yadda za mu yi. Kamar yadda Usman ibn Affan radiyallahu anhu ya cika sallah a wajen aikin hajji, maimakon ya kasaru, sahaba annabi suka bi shi, cikin sahaba Abdullah ibn Abbas. Aka ce to ka ki abin da yayi kuma kana bin shi, ya ce al-khilafu shar, ya ce saɓani tsakanin musulmi sharri ne. Da haka duk wani mutum da ke mafarkin wai yau mu zo mu musulmi Ahlus Sunna masu bin tabarkin salafiyya mu zo mu haɗa kai da ɗan ɗariƙa, to wallahi ya daina wannan mafarkin. Wallahi gara ba mu duniya da mu ga irin wannan jagwalgwalo. Mutumin da ke da karanta salatin da ya fi Alƙur'ani, mutumin da ya yarda da an yi wahayi bayan manzon Allah, a ce yau wai mu manta da wannan saɓanin mu da shi tun da yana sallah. Mutumin da bai yarda da Qur'ani ya cikakke ba ne, yana zagin sahabbai, yana zagin matan manzon Allah, yana ganin Ahlus Sunna jinin su halal ne, a ce duk mu manta da saɓani mu zo mu haɗa kai da shi. Wallahi tallahi yaudarar kai ne kawai. Sannan ku ƴan uwa Ahlus Sunna ku fahimci da Allah ya ce a haɗa kai ba shiru yayi ba, balle Dr. Ahmad Gumi ya fito da jahilcinsa Da wautarsa yana cewa ana zagin sa. Wani zage ka cikin mu? Ba wanda ya zage ka. Jahilci ka ne muke bayani, ko ka muke bayani, rashin ilimin ka muke bayani, cin amana ka ita muke bayyanawa. Ba wanda ya zage ka cikin mu. Gurɓatattar fahimta ka ita muke kushe ma. Kana cewa wai Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi, ba kai ka faɗa ba, Allah ya faɗa. To da Allah ya ce wa atasimu, huwa Laraba ba ne. Fasara mana ma'ana wa atasimu. Ai Allah kafin ta yayi amfani da kalmar wa atasimu billah, nan kuma ya ce wa atasimu bi hablillah. To me hablullah? Me ake nufi da hablullah? Ko ma littattafan tafsiri su fito maka da ma'anar hablullah. Da Allah ce wa atasimu, ku yi riko, sai ce bi hablillahi, da igiyar Allah. Cikin ma'anonin wa atasimu bi hablillah, hablullah cikin ma'anoninsa akwai shine Qur'ani. Dan dariƙa bai je riƙe Qur'ani kadai ba, da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da sabon wahayi da ya zo. Shi yasa addinin dan dariƙa, dan Tijjaniya ne, dan Qadiriyya ne, addinin Tijjani ne yake yi, addinin Qadiriyya yake yi, ba addinin musulunci ba. Kusan wannan. Shi ko Allah bai ce wa atasimu bi Tijjaniya ba, bai ce wa atasimu bi Qadiriyya ba, bai ce wa atasimu bi rawafid ba, sai ce wa atasimu bi hablillah. Ku riko da hablullah, igiyar Allah. Me ce igiyar ta Allah? Kuma ka zo kana ce wajen mutane, dama shi ko da ke Makka da ya shekara 10 wani abu ko shekara 20 a Makka, duk abin da mutanen Najeriya jahilai ɗauke su. Kuma ya ce yunkuri tun muna Makka, ya sani na san shi. Yake da niyyar in ya zo Najeriya zai samar da sabuwar ƙungiya. Har fom ya buga muna Makka ne ya samar da sabuwar ƙungiya. To sabuwar ƙungiya wata kila ce ta fara fitowa. Mu dai a can da Jama'atul Hayat al-Amr bil Ma'ruf yake ce mana, ya ce mishi Allah gafarta malam, maganar ƙungiya a Najeriya ba ta taso ba. Ƙungiya da kungiyanci sun ishe mu wallahi. An ta rigima akan ƙungiya, an ta rigima akan kungiyoyi. Kuma sabon annabi ba dan ƙungiya, tabi'ai ba dan ƙungiya, ba wani nassi takamamme a cikin Qur'ani da Sunna ɗauke da fassarar magabata da ke cewa ayi ƙungiya. Muna addinin babu ƙungiya. An yi musulunci babu Ismail Idris, da haka babu Izala a lokaci, ko mutane suna kan sunna. An yi sunna ba Bakar Gumi, an yi sunna ba Dan Fodiyo, an yi sunna ba tabi'i tabi'i, an yi sunna babu tabi'ai, amma ba yi sunna ba sahabbai babu annabi ba. Da haka mu zo mu riƙe annabi da abin da ya taho da shi da sahabban shi da abin da suke kai, shine gaskiya. Kuma su Allah fa yake ma wannan magana kafin ya faɗe ta gare mu, akan su yake yi. Daga baya muka shiga a cikin wanda ake magana da shi, wa atasimu da hablillahi jami'a. Amma ka zo ku rikita mutane, ku rikita mutane, ku rikita mutanen Najeriya, kuna ɗaukar mutane jahilai. Duk wanda ke da ƴan waya da ya saye yana da data, shikenan sai dinga faɗi abin da ya ga dama. Mutum za a gan shi ma shi kaɗai a cikin ɗaki yana magana, daga shi sai hilo, amma yana cikin mu duniya magana. Dama annabi ya ba da wannan labar, wannan hali ke faruwa yanzu. Sai mutum zai yi ƙarya ta game duniya. A lokacin ana ta mamaki ya mutum zai yi ƙarya ta game duniya, amma wanda suka yi imani sun yarda. Yanzu ga hanya ɗaya ta bayyana gare mu, mutum ya ɓoye bayan kyamara yana ƙarya. Saudiya ma ta kira taro, malam hawai wai Dr. Gumi yake ce mana wai mun ji kunya, wai ahlu suna sun ji kunya, ai kaji sun yi shiru ba su magana. To wallahi wannan magana ita za na yi magana, kuma dai in ƙara fito da wautar shi ƙwarai. Amma mun ba mu fitowa mu soki gwamnati, ɗabi'a mu ce, aƙidar mu ce cewa gwamnati in ta yi ba daidai ba, to muna keɓancewa ne da gwamnati, muna keɓancewa da gwamna, muna keɓancewa da shugaban ƙasa ko wasu da suke kaiwa gare shi mu isar da sako. Tun mu Ahlus sunna ba mu fallasa gwamnati a fili, don wallahi ba alkhairi ba ne. Ba radda al'umma za ta zauna lafiya, ta ji daɗi, hankalinta ya kwanta, ta samu arziki, ta samu wadata, sai ta yi da'a ga shugabanci. Domin babu rayuwa sai da shugabanci. Sannan kuma shugabanci babu shi sai da da'a da biyayya. Shi za kuke muke nana cewa duk lokacin da Allah ya ba mutum shugabanci, ba mu kallon fatin da ya fito ko yankin da ya fito, ba wannan shine gaban mu ba. Abin da ke gaban mu mulki da Allah ya bashi, mun san Allah ya bashi, domin Allah ya ce kulillahu malikal mulk. To da kada kai taba tsammanin Dr. Ahmad Gumi za mu fito mu ta suka Saudi Arabia, ba a san mu da wannan ba. Wannan kuma shine aqidar mu ba. Mun sani kiran dan Shi'a wajen taron haɗa kan musulmi, kiran dan ɗariƙa na Tijjaniya ne ko na Ƙadiriya ne a wajen haɗin kan musulmi kuskure ne, sai inda nufin kiran shi zuwa ga musulunci, irin yadda Allah ya ce qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Sai in yin wannan ne kawai. Allah na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. To sai inda wannan ne. Sanan Dr. Ahmad Gumi, ka tambayi malaman Kano da suka rufe idanunsu suka yi maja, wannan maja mai ci jawo musu. Tambayi ƙungiyar Izala ƙarƙashin jagorancin Balalau, lokacin da Balalau ya fito ya ce duk mai jingina kanshi zuwa ga sunna ya zo cikin Izala A tafi da shi, ba sai ya ce shi ɗan izala ba ne. In dai Ahlus sunna ne, ya jingina kanshi ga Ahlus sunna, to a kira shi ya zo. Tambaye su Malalo suka bi da Gombe, wannan mai ta jawo musu. Da haka ba wani wallahi wata mallurba jama'a. In za mu faɗa mu kanmu gaskiya, mu faɗa mu kanmu gaskiya. In ta buwaya su tsaya can, mu tsaya nan. Eh, wallahi ya kuma bainana wa bainakum in hatta buwaya. Amma na ji jawabin baki abe buwaya ba. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Da ka in hatta buwaya mu ci gaba da kaddada al'umma akan aqidar mu, can su je su yi gurbatacciyar aqidar su, mun dai san su batattu ne. Wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin. Balle mu ba mu wannan shakkun, marhala ta wannan shakkun ta wuce. Mun tabbatar da mu muke kan gaskiya. Duk wanda yake kan salafiyya, yake kan addini irin na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon iyawarsa, yana kuma kwatantawa wajen aiki gwargwadon iyawarsa, shi yake kan daidai. Don wallahi Allah bai bar mu cikin duhu ba. Allah ya haskaka, an yi walƙiya, kowa ya ga komai, komai ya bayyana. Za kada su yaudare ku. Eh, Saudiya an kirawo yan Shi'a, yan ɗariƙa, Ahlus sunna, an yi taro. Eh, an yi. To sai me kuma? Haka Allah ya ce a yi. Sannan kuma daidai ne mu fito mu sagi gwamnatin Saudiya mu ce ta yi ba daidai ba. Sun yi iyaka ijtihadin su, wanda kuma ijtihadi in yayi sawaba yana da lada, in yayi kuskure tsalle da kuskuren sa, ya musu kuskuren sa. Sannan yanzu duk mu a duniya kaf babu kamar Saudiya, ba mu da ƙasa kamar Saudi Arabia. Suna iyakacin yin su. Jiya ka zagi Saudiya, ka ce tana can suna kiɗe-kiɗe, suna rawa, suna ƙwallo. Iran kuma tana can tana Gaza, ta kira ku akan taron Gaza, wanda Iran ba abin da ta yi akan Gaza, ba abin da ta yi akan Palestine, sai ma kirki da sharri da cin amana da yaudara. Taimako ko na bayyane, na ɓoye, a kowane ɓangare, ɓangaren siyasa, ɓangaren tattali, ɓangaren noma, ɓangaren kaza, ɓangaren kaza, ɓangaren kaza, ba irin taimakon da Saudi Arabia ba ta yi wa Palestine ba. Shekaru kusan 60 a yau. Yanzu dan wani yaro ya taso yana mana maganganun cin amana da yaudara da kujerar Malam Bakar Gumi. Ka manta ɗan ɗan Annabi Nuhu ne? Ka manta da abin da Izalar Jos ka ce maka kana kamar ɗan ɗan Annabi Nuhu? Wallahi tana sun faɗa haka. Kabiru Gombe bai faɗa akan ɗan gidan Gombe ba. Yanzu kuma suna ƙarya, suna cewa wai kana cikin wanda suka tura su yi tafsiri. Izalar su tura Dr. Ahmad ya tafsiri, amma an Izalar Kaduna tana zana wanda su tura su yi tafsiri, wasu a ce ɗan ɗan Ahmad Gumi. Bai san ku ba, bai san kun yi ba. Ɗan ɗan Gumi, Dr. Ahmad Gumi mayaudari ne, yana yaudarar musulmi da sunan haɗin kai. Abin da ya ja wannan magana, bara'atu min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikeen. Muka ce to kada yan Shi'a su yaudare ku da sunan bara'a bara'a, ka ku ɗauki irin wannan ce, su tasu daban take. To ne ya ja ni zuwa ga raje ka dan Gumi da kuma tona asirin shi na maganar wai a zo a haɗa kan musulmi, a haɗa kan musulmi. Kalma ce wallahi mai daɗi da musulmi ya ji ta sai ya ga wata goyon baya, a zo a haɗa kai, a zo a haɗa kai. In izala ta isa, izalar Jos da izalar Kaduna in sun isa su fito su maimaita abin dan Gumi ke faɗa. Ƙalubalen ku, ku fito haɗin kan da yake kira, kuma ku fito ku ce tun da naku ne ku kuka aika shi tafsiri, to ku fito ku ce a zo a haɗa kai da 'yan ɗariƙa, a haɗa kai da 'yan Shi'a. In kun isa, naku ne, kuna goyon bayan shi, ku ne kuka tura shi ya je wajen tafsiri, to ku fito ku fara wa'azi irin wa'azin da yake yi. Jama'a, wallahi na shigo nan da lahiya, na shigo nan jiwatar ɗauka ta, amma san zai wannan magana na ji sauƙi. Tun daga gida iska ke ɗauka ta, haka ne tuko mota da la haula wala quwwata illa billah har na kawo nan. Murya ta ba ta hita, ina zazzaɓi jiya war haka duk ina kwance, ba ku gani ba jiya akan wannan zazzaɓi. Amma raddi ga waɗannan miyagu ya zama dole dan ka ayyar musulunci da musulmi. In dai ana so mu haɗa kai, yan ɗariƙa su bar Tijjaniya gaba ɗaya, su watsar da ita, ba addini ba ce, su dawo su riƙi addinin Annabi Muhammadu, shine musulunci. Su yadda wahayi ya riga ya yanke. Tijjani ƙarya ya yi ce an yi mashi wahayi, Bakari ƙarya ya yi ce an yi mashi wahayi. Sai fito su faɗi wannan ƙarara, sai bara'a, tunda muna magana kan bara'a ko, sai bara'a da Tijjani da liƙa Tijjani. Ƴan Shi'a su yi bara'a da jingina kansu da suke yi, jingina wa ƙarya da limamai 12. Su yadda da Ƙur'anin nan shine Allah ya saukar, ba abin da aka tauye a cikin shi. Inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. Su yadda da ƙaryar da ƴan Shi'a, limaman Shi'a, shehunan Shi'a suke masu, su daina bautar kaburbura, su yadda da sabon manzon Allah, su daina zagin su, su daina sukar su, su yadda da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su yadda da sunna ita ce gaskiya, ita Qur'ani ya kira kanta, ita sunna ta kira kanta. Shi'a ba ƙorar abu ce, ko da ambatanta ya zo a cikin Qur'ani, Shi'a ba a santa ba, Annabi ya kira zuwa gare ta ba, Musulunci bai santa ba, bata bayyana ba sai bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan suka bayyana suka jagula addini. Mu kira zuwa gaskiya su san cewa ba kan daidai suke ba, su dawo mu gaskiya. Gaskiyar kuwa ita ce abin da sahabbai suke kai, shine muke kira as-salafiyya. A fahimci addinin nan, a fahimci sunnan nan, a fahimci Qur'anin nan yadda sahabbai suka fahimta. A san cewa sahabban nan babu irin su, ba taɓa irin su ba, ba za a yi irin su ba, ba za a sake maimaita irin su ba. La kana wala yakunu mithluhu radiyallahu anhu. Kuma yaudar kai, wallahi mu daina yaudar kai. In maganar siyasa ce wannan, ka a yaudara don ka samu jama'a can tsakaninka da Allah. Kuma Malam Abubakar Gumi ya cimma nasara, da'awarsa ta karɓu, wa'azinsa ya yaɗu ko ina, an san shi da nagarta da amana da ilimi sanadiyar gaskiya. Dan da Malam Abubakar Gumi ya zo wani kuma bai san shi ba, wani bai taɓa jin labarin shi ba, duk da hayaniyan da ake ta ta media, ta social media. Amma ko ɗan shekara yau 10, ɗan shekara 20 ba wani abu, yana da labarin Malam Abubakar Gumi. Wannan shine ma'anar gaskiya, shine ma'anar alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka dhikrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Gaskiya ita ke daga ambaton mutum wallahi malam. Shi yasa malamai suka ce duk wanda yake kan gaskiya to yana da rabo cikin wannan aya wa rafa'ana laka dhikrak. Duk wanda yake mayaudari, maciyi amana, maƙaryaci, shi kuma yana da rabo cikin cewar Allah inna shani aka huwal abtar. Duk wani maƙiyin sunna, duk wani mayaudari, duk wani kafiri, duk wani mushriki, duk wani dan bid'a yana da rabo a cikin cewar Allah inna shani aka huwal abtar. Da haka ahlu sunna muna kira da murya babba, ku tsaya ga gaskiya, ku riƙe gaskiya, kada malaman social media su ruɗa. Yau ne za mu rufe tafsirin nan, muna roƙon Allah ya taimaki gwamnan jihar Zamfara. Allah ya taimaki gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal Dare. Allah ka masa muwafaka. Allah ka riƙa masa ayyukansa. Ƙudura-ƙuduransa na alkhairi Allah ka cika masa. Wannan gaskiya ce.